Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Sakaci, wanda Minat Endoma ta rubuta. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Sakaci kashi na biyu. A sandare suka iske Din ɗin, ga kuma kumfa duk ta fito daga bakin shi. Rudewa suka yi tare da sungumarsa suka nufi mota. Babban asibitin kuɗi suka wuce da shi kai tsaye, ba ɓata lokaci aka hau bashi taimakon gaugawa. Ikon Allah ne kaɗai ya sanya Din ya rayu, domin gubar da ya sha ta bi jikin jikinsa, domin su kansu likitocin sun yi mamaki da bata kashe shi ba. Kai kawo kawai suke cike da tashin hankali, zuciyoyinsu cunkushe da tambayoyi mabambanta. Fitowar likitocin ce ta sanya su nufar inda suke da sauri. "Yaya dokta yana raye ne? Yaya dokta yana raye?" Anwa ta tambaya, fuskar ta cike da matsanancin damuwa. "Ku kwantar da hankalinku, yana raye. Alhamdulillahi, mun yi nasarar ceto rayuwar shi, zuwa anjima zai farka." Ɗakin suka tura tare da kuma shigewa. Kwance yake idanunsa a rufe. Kallo ɗaya za ka yi mashi ka gano ramar da ya yi a lokaci guda. "Anwa, ko dai mu fasa tafiyar nan? Ki dubi halin da yaron nan ya tsinci kanshi. Ina mamaki ina ya kuma samu guba har ya shata. Wa? Lallai honi. Wallahi mutuwa ce kaɗai za ta dakatar da ni daga wannan tafiyar. Ga Uwale mai aiki, me kuma amfaninta? Ita za ta kula da su har mu je mu dawo. Ko su Hajiya ba sani ba bari za ba za ni bari su san Din ɗin bai da lafiya ba, domin ma da sun ji ba za su bari mu je ko ina ba." Ƙarshe maganar ta yayi daidai ne da farkawar Din. Bin su yake da kallo, zuciyar shi na ƙuna. Ƙoƙarin fisge ƙarin ruwan da ke hannun shi yake, yana ƙoƙarin durowa daga saman gadon. Rike shi Anwar yayi tare da kuma furta, "Din, me haka? Kanka kake so ka ji ma ciwo? Baka san baka lafiya ba?" Bankaɗe shi yayi daga riƙon da ya mashi, tamkar wani ƙato ya ture shi, haka Anwar ya ji lokacin da Din ɗin ya ture shi. Cike da mamaki Anwa ta tarbo shi, suka ƙura ma Din ido cike da mamaki. "Ku rabu da ni, ba zan zauna nan ba, ni wurin ƙanne na zani, kada ku sake taɓa ni." Uwale ce ta turo ƙofa riƙe da hannun Dina da kuma Aiman. Da gudu yaran suka rungume yayan nasu suna murna. "Yaya, miye ya same ka?" Aiman ya faɗa cikin Hausar da bata fita sosai. "Ba komi, ɗan ciwo na ji, yanzu kuma za ni bi ku ne mu tafi gida, kun ji? Ku daina kuka in bani nan, kun ji ko?" Nan Anwar ɗin ya fito yayo masu take. Nan Anwar ɗin ya fito yayo masu take away. Ganin magariba ta fara ya sa Anwar ba Uwale kuɗin abin hawa domin ta tafi da yaran gida. Nan fa Din ya tubure sai ya bar wurin, domin kuwa shi ba zai zauna da iyayen shi ba. Da ƙyar da taimakon likitoci aka samu aka shawo kan shi. "Honi, ka tafi ka kai Uwale, sai ka kwana tare da yaran, ni sai in zauna a nan." Ba dan ya so ba haka ya tafi tare da kamo hannun yaran. Fisgewa Aiman ya tare da riƙe Din ya fara kuka. Dina ma riƙe shi tai akan su wurin yayansu da suka saba kwana, yau ma nan za su kwana. "Allah kana gani, yanzu yaran nan haka za ku yi mani? Nan za mu taru da ku mu kwana, kuna bi na kamar wata akuya. To ku ji in gaya maku, ko za ku mutu sai kun tafi gidan nan." Ta ƙarasa magana cikin hargowa tare da kamo hannun Dina da ƙarfi ta miƙa ma uban. Aiman makalewa ya ƙi tafiya sai da ta yi mashi ƙwaƙƙwaran ƙulli mul a baya, nan fa tun ya tsandare da kuka. Jan su ta yi tare da kuma buɗe mota ta wulla su ta rufe marfin. "Yara, kuna neman mai da ni wata ƙaramar tinkiya, duk inda ne kuna manne da ni kamar dai wanda bata waye ba. In na bar ƙasar na bar ku da Uwale, sai ku yi mata." Suna kuka tare da kiran sunan yayan nasu, ya ja mota suka tafi gida. Koma ta ɗakin tana bambami. Din wani kallo ya aika mata da shi wanda kuma shi kaɗai ya san ma'anar shi. Ba don ya san ita ta haife su ba, da zai iya cewa ba ita ce mahaifiyarsu ba. Har aka isa gidan kukan suke yi tamkar ransu zai fita. A kule Uwale ta fiddo su daga cikin motar tare da fisgar hannun su ta cikin gidan da su. Shi kuma Anwar ya nufi ɗakin shi cike da takaicin Din, domin ya san yau shine sanadin nisan tashi daga matar shi. Uwale irin 'yan matan nan ne na ƙauye, an taɓa mata aure saboda kwaɗayin abin duniya, ta ƙi zama ta fito, sai ta samu aiki gidan su Anwar. Sam Uwale ba ta ƙaunar yara ko kaɗan.
Musamman ma in ta ji suna kuka, ji take yi kamar ta kashe su. Kayan bacci ta sanya musu tare da iza ƙera su ta kai su bakin ƙofar ɗakin mahaifinsu. Zaune yake bakin gado yana tunanin matar shi da ta yi nesa da shi yau. Shigowar su Aiman ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. "Daddy, bacci," Aiman ya faɗa yana murza ido. Dogon tsaki ne ya ja tare da kuma ɗora su saman gadon ya kashe wutar. Jin yadda suka ƙadaddabe shi ne ya sa shi tashi tare da fara tayar da su daga baccin da ya fara ɗaukar su. Hannuwansu ya kama tare da nufar ɗakin Uwale. Bubbugawa ya yi ta buɗe. "Ga su nan, ku kwana tare, sun hana ni bacci." Cike da takaici ta kama hannuwansu suka shige ta rufe ƙofar. "Shegun yara, iyayenku ma sun iyayenku kun san kasa sun kasa riƙe kuma sai ni don ina mai aikin ku. Yau za ku gane wace ce Uwale." Nan ta bar su riƙe da hannun juna suna gyangyaɗi daga tsaye. Tsawar da ta daka masu ce ta sanya su tarwatsewa. "Za ku zo ku kwanta koko sai na gyara muku kai, sai na gwara muku kai da bango?" A tsorace suka haye gadon. Sabo da suka yi na inda za su kwanta, to a dunkule suke kwanciya, yasa suka runguma Uwalan. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau ne ina ganin gantalallin 'ya'ya. Kun bi kun makale mani kamar wata uwarku. An haifa mani masifa, an tafi an kuma bar ni da ku." Fisge su ta yi tare da mai da su ƙarshen gadon. Ba tare da ta lulluɓe su ba, kasancewar kuma damuna ce ana sanyi, haka kuma ta bar su ita ta shige cikin bargonta. Cikin bacci Aiman ya yi fitsari, lalubawa ya tare da fara bubbuga. Okay. Cikin bacci Aiman ya ji fitsari, lalubawa ya tare da fara bubbuga Uwale. "Yaya, ka tashi, fitsari zan yi." Cikin bacci ta ji ana bubbuga ta. A fusace ta miƙe zaune tare da sauke mashi wasu tagwayen ƙwanyoyi a tsakiyar kai. "Waccan ba yayarka ba ce, ba za ka tayar da ita ba sai ni. Ɗan ƙarami da kai ka iya fitina. In ka ƙara tada ni ina bacci sai na bubbuge maka waɗannan idanun, ja'iri mai siffar aljanu." Ta ƙarasa maganar tare da kwanciya ta juya musu bayan. Dina jiyo kukan Aiman ya sanya ta farkawa. Ganin shi ta yi dafa da kanshi, hawaye na gudu a fuskar shi. Tambayar shi ta hauyi nan ya faɗa mata fitsari zai yi. Kama shi ta kai shi toilet ɗin cikin ɗakin. Duk da kasancewar ta ƙaramar yarinya ce, ji ta yi dama Hajiya ce mahaifiyarsu. Daddy kan shi bai son su har ma sun fara bacci, amma ya kawo su wurin anti muguwa. Kamo hannun shi ta yi suka fito. Ji ta yi ya turje ya tsaya da tafiyar. "Aiman, ka zo mu je mana mu kwanta, ko baka jin bacci?" "Dina, yaya ne ke kiran mu, baki jiyo muryar shi ba?" Ya faɗa tare da nuna mata hanyar da za ta sada ka da falo. Aiman, yaya Din yana asibiti, ba muryar shi bace. Tana rufe baki ta ji muryar Din. "Dina!" Kallon juna suka yi, domin kuwa yanzu ta tabbatar yayansu ne ya dawo. Kasancewa ɗakin Uwale shi ma saman bene yake, don haka kama hannun Aiman ta yi cike da farin cikinta suka nufi inda suke jiyo muryar. Zaune suka hango shi ya juya baya bisa ɗaya daga cikin kujerun falon. Cike da farin ciki suka fara taka matattakalar benen cike da murnar tare kuma da gurin ƙarasawa gurinsa. Suna gab da ƙarasa saukowa daga falon wutar NEPA ta ɗauke. Kasancewa Aiman na tsoron duhu ya sa ya fara kuka. Kama shi Dina ta yi suka ƙarasa saukowa. Haske ne ya gauraye illahirin falon. Sai dai wayan babu Din da ke zaune saman kujeran. "Dina, ni wurin yaya zani, ki nemo min shi." Aiman ya faɗa tare da shagwaɓa fuska. "Ni ma ban gan shi ba, ya ɓace mani. Ka bar ni da safe mu je asibiti inda da Daddy zai je." Kamo hannun shi ta yi da nufin su koma ɗakin, amma sam ya turje shi ba zai je wajen anti muguwa ba. Saman two-seater ta kwantar da shi, ita ma ta kwanta. Ga sanyin fankoki da na AC, amma a haka suka kwanta cikin falon. Cikin bacci ta ji an gartsa mata cizo a babban ɗan yatsa. A firgice ta farka tare da ɗura uwar ashar. Ganin Aiman ne riƙe da yatsan ya ƙi saki ya sanya ta wanke shi da mari. Sai dai har yanzu bai saki yatsan ba, face ƙuri da ya mata da ido. "Na shiga uku, yau na gamu da mayen yaro. Wayyo uwani, wayyo ubana. Ku zo ku taimake ni, wayyo." Ta ci gaba da kurma ihunta, amma sam yaron nan ya ki sakin yatsan. Dina da ke gefen shi kecewa ta yi da mahaukaciyar dariya da ta ƙara ɗaga hankalin Uwale. "Aiman, ka tauna yatsan nan ka haɗiye, gobe za ta samu na yi maka mugunta. Gobe ta samu na yi maka mugunta, ba za ta samu na yi maka mugunta ba." Tamkar jira yake yi ta rufe baki ya yi ma yatsan Uwale wata kyakkyawar tauna da sai da jini ya fito. "Ya kashe ni, Ashiru, ka zo ka taimake ni. Wayo Ashiru, tsohon mijina, na tuba, wayo na tuba." Sakin yatsan yayi tare da haɗiye jinin.
Uwale ganin ya sake ta ne yasa ta taso gadan-gadan da nufin yi masu mahaukacin bugu. Sai dai kafin ta taso Dina ta ɗaga ta da hannu ɗaya ta buga da ƙasa. Zafin buguwar da ta yi ne sai da ta ga ɗakin ya fara juya mata. Kafin ta yi ƙoƙarin miƙewa, wutar ɗakin ta ɗauke ɗif. Wata mahaukaciyar dariya cikin muryoyin yara aka ɓarke da ita. Nan fa jikin Uwale ya hau maƙyarƙyata. Shikenan, yau ta zo tata ta zo masifa, masifa kwananta ya zo. Tata ta zo masifa kuma kwananta ya zo ƙarshe. Ashe yaran nan shaiɗanu ne. Lalube ta hauyi tana kuma ƙoƙarin tashi. Ji ta ta taɓa wani abu mai matuƙar laushi. Ba tare da ta yi wani tunani ba ta maƙalƙale wannan abun. Wutar ɗakin ce ta dawo da wani irin mashahuran haske mai matuƙar kashe ido. Lokaci ɗaya kuma ta fara farfarniya. Idan ta ya sauka yayi akan Dina da suka karkasa su gida gida cikin siffar su tamkar fatalwoyi. Bakin su buɗe, wasu zara-zaran haƙora sun bayyana, idanuwan su tamkar ƙurungu sun firfito waje, ga kuma wasu dogayen farantai da suka fito masu. Jikinsu kuwa wani irin jagaggen farin ƙyalle ne da ya ɓace da jini. Aƙalla a ɗakin su ya kai mutum 20 su jawo kanta, juyawa kanta, suna kuma miƙa hannuwansu tare da kiran sunanta, "Uwale!" cikin muryoyi da mabambanta. Ruɗewa ƙwaƙwalwarta ta fara yi, domin in ta kalli nan sai ta ke ganin kuma suna miƙo hannu. Wayyo Ashiru na, ashe tsautsayi ya sa na kaso aure na, mutuwa ke kira na, wayyo Ashiru. Wata wawura da aka yi ma ƙafarta sai da bakinta ya bugu da ƙasa. Kafin ta yi ƙoƙarin tashi tuni kuma sun baibaye ta tamkar yadda fari ke baibaye ganye. Sunanta suka hau kira, kowa da buƙatar da yake kawowa. Uwale fici kalli zan yi, Uwale fitsari zan yi, Uwale kashi, Uwale ruwa zan sha, Uwale, Uwale ki goya ni, Uwale yi mani wanka. Ƙwaƙwalwar Uwale ruɗewa ta ta kalle su ta ci gaba kuma da zunduma ihu, domin Uwale ba ilimin addini bare kuma ba Uwale ba ilimin addini, sai neman kuɗi kaɗai ta sa a gaba. Ganin ba ta masa abin da suke buƙata ba yasa suka haɗa baki tare da faɗar, "Ku buge ta." Nan fa suka rufe Uwale da bugu ta ko ina tamkar babu ke bugunta. Sai da ta daina numfashi ta some, sannan suka kece da dariya dare da tare da dunkule a guri ɗaya sai koma musgar da musgira. Bacewa suka yi ɓat tamkar bata taɓa wanzuwa ba. Sanyi ne ya tsayar da su daga kuma tashin daga baccin da suke. Ɗakin mahaifinsu suka nufa, domin gurinsu bai wuce su gansu wurin yayan nasu ba. Ya gama sallah yana zaune bisa kafet suka gaida shi tare da kuma zama kusa da shi. Nan suke bashi labarin Din da suka gani a daren jiya. Bai ɗauki maganar da muhimmanci ba, don haka ce masu yayi, "Ba na son shirme. Din ɗin da yana asibiti, ina za ku gan shi? Maza ku tashi mu je Uwale ta shirya ku." Ya ƙarasa maganar tare da kamo hannunsu. Hatara iyaye, wani lokaci yaran ku za su zo muku cewa sun ga abu kaza, amma kuma ku murje ido ku nuna ƙarya suke, ko kuma ku nuna masu ai mafarki ne suke yi. Ba za ku zauna da su ku ji ainihin abin da ke faruwa da su ba. Don haka iyaye mu kula da wannan. Ƙofar ɗaki a buɗe suka iske ta, don haka shigewa suka yi. A baje suka iske Uwale kai ya kalli samaniya. Cike da matuƙar mamaki yake kallon ta. Me ya samu Uwale? Ya jefa masa tambayar. Nan suka sanar da shi abin da ya faru har kwanan falon da suka yi. Cike da takaici ya kwara ma Uwale ruwa. A ɗiririce ta tashi tana kuma shirin guduwa. Da ƙyar ya tare ta, domin kuwa tana ganin su Aiman abin da ya faru jiya da daddare ya dawo mata. Wallahi hatta albashi na na yafe, ni dai ku bar ni in koma ƙauye in nemi yafiyar Ashiru a maida aurenmu kafin waɗannan mayun yaran naka su kashe ni. Mayu kuma Uwale, anya kuwa kina cikin natsuwarki kuwa? Yau sai na bar gidan nan, ko ta katanga ne, dole ne in gudu, ba za ni zauna su kashe ni ba. Ganin da gaske take ya sa Anwar fara kwantar mata da hankali cewa mafarki ne take, ba gaske ba ne. Da ƙyar da siɗin goshi dai ta amince za ta zauna, amma kuma a cikin zuciyarta ta ƙulla da sun yi tafiyar ita ma za ta haɗa kayanta ta koma ƙauye. Ta amince za ta zauna, amma sam yau ba za ta taɓa yaran ba. Amincewa yi, domin ya san in ta gudu su kuma suka tafi, wa zai kula musu da yaran? Bayan sun yi breakfast suna cikin shiri suka ji sallama su Din. Da gudu suka ruga suna ma Din oyoyo, sam ba su damu da ma mahaifiyar tasu da ke tsaye ba. Haka shi ma Anwar ta matar shi yake. Yau gidan kowa ta kalla. Yau gidan kowa Ka kalla cike da yake da farin cikin ganin ɗan uwan shi. Ɗin jiki yayi sauƙi, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Bayan kwana 2 bizar su Anwa ɗin ta fito, don haka yau tun da maraice suka yi shirin tafiya. "Momi, ku tafi da Aiman tunda mu ba kwa zuwa da mu," Dina ta faɗa cikin murya mai ban tausayi. "Dina, ke ma kin raina ni ko? Me amfanin ku a gida da za mu tafi da shi? Duk wanda ya ƙara min magana in tafi da shi sai ran shi ya ɓaci, ku ɓace min da gani." Ɗaukar su Din yayi suka nufi lambu. Dubai suka zaɓa a cikin jerin ƙasashen domin sun fi jin daɗin ta. Ƙarfe 9 na safe jirgin su zai tashi, don haka tun 8 suka shirya. Direba ya kwashi akwatunan su ya nufi mota. "Din, ka kula da ƙannenka, in kuna buƙatar wani abu ku yi ma Uwale magana." Bai ɗago kan shi ba bare ma ta sa ran zai amsa mata. Aiman da ke gefe ne ya fara kukan zai bi maman nashi. Rarrashin shi ta fara, ganin ba zai yarda ba yasa ta kama hannun mijinta suka shige mota. Kuka yake yana kiran maman shi, amma ina, ƙurar motar su kaɗai zaka iya hangowa. Kamo shi Din yayi, ganin Dina ita ma ta fara kukan yasa ya ja suka nufi cikin ɗakin wasa. Zuciyar shi cunkushe da baƙin cikin abin da ake cusa aka yi musu. Shirin da Uwale ta ji ne ya tabbatar mata masu gidan sun tafi, don haka cikin sando ta fito da 'yan kullun kayanta ta bar falon, ita ma ta fice daga gidan. Mai gadi na mata magana amma ina, ko kallon shi bate ba, da gudu ta bar layin unguwar. Gida ya rage daga su Din sai kuma mai gadi. Ikon Allah, to mu je zuwa dai masu sauraro, domin jin yadda za ta kaya sai ku biyo ni a cikin wannan littafi mai suna Sakaci. Ni Mama Hanifa nike maku ban kwana tare kuma da.